Don Allah ku daina leƙe-leƙen wayoyin mazajenku. Ni dai experience ɗina a da'awa da amsa fatawoyi, wallahi ban ga abin da yake wahal da mace a duniya kamar ki rinka aikin yana can bai ma san me yake ba, kina ta bincikensa, ki je ki gano abin da ƙarshe sai ya kashe miki auren ma. Kuma ƙarshe wadda kike ganin nan ƙarshe sai ta zo ta yi kun yi wrestling, sai ta zo ta kada ke. Duk damuwarki a kanta ne. To kuma a kanta shi kuma namiji in kika ce zaki masa irin wannan titsiyan, to ƙarshe sai ya nuna miki cewa ya fi ƙarfin ki, shi ya auro ki ba ke ka auro shi ba, sai ya kore ki kuma ya kawo ta. Kuma ke ta yi kin fita, ke mata arziki ce, ke baki yi tsiyar da ta yi kafin ta yi aure ba. Yanzu kin kashe shi, kin kashe ta, kin kashe kanki. Don haka wallahi akwai abin da kana da sulɗa a kansa ma ka bari, ballantana abin da baka da fawa a kai. Sayyidina Umar ya fito shi da Abdurrahman bin Auf, suna cikin tafiya sai ya ji wani wuri ana ɗan wani kaɗe-kaɗe. Kaga shi yana da power da zai je hana. Sai cewa Abdurrahman, ka san wannan mene? Sai Abdurrahman ya ce a ban sani ba. Sai ce wannan ina tsammani su wane ne, su ne za su yi wannan tsiyan, mu je mu gani. Sai ce a'a, yanzu ka isa inda Allah ya hana mu. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku bincike, don haka ni na tafi. Sai Umar jikinsa ya sanyi, sai ce shike na mutum bar su. Haka ake yi idan abun ya zo zai yi ta'addi har zai kai ga ya ɓata waɗansu, to wannan sai ka je ka yi ƙoƙari ka hana, ba wai don sai ka gano waye ba ne. Kai buƙatar ka kai a yi laifin, ba wai ka gano mai laifin sai dole an hukunta shi ba. Wannan inda haka Allah yake yi, da akwai wani ɗaya a cikinmu da ya rage, wane ne wanda baya laifi? Inda Allah zai rinka bin diddigin mu duk daga mun yi laifi sai ya tona mana asiri, ai ba wanda zai zama kuma yana da sauran rigar sawa. Yadda Allah ya rufa wa wane asiri ba a gane ba, to kai kar a gane ta hanyar ka, kar ka zama kai ne jakadan shedan. Kuna fahimta da kyau? Ba ruwanka da abin da wani yake ciki, ka yi ta kanka kawai. Idan ka ga wani abu mummuna ka ce Allah ka yafe mawa ne, ni kuma Allah ka tsare ni, shikenan. Idan ka ga abun ya fara bayyana zai bata ka, sai ka rabu da shi. Amma ba dole ka je wai sai ka nemi ka gaya ma wasu, ko ka nema sai ka yi screenshot sai ka tara shi, ka tara shi. Akwai ran da zai zo shi da kansa wannan abun, ko wani ma da wannan abun yake neman kuɗi, sai ya tura ce ka ga na ga abun ka kaza, don haka ka kawo kuɗi ko in sa wa duniya ta gani. Duk mutumin da yake irin wannan wala ba zai kare lafiya ba, ba zai kare lafiya ba. Mutum ya fi samun rahama a wurin Allah idan yana rahama wa sauran mutane. Mutum ya fi samun sauƙi a wurin Allah idan yana son sauƙi wa mutane, ba ruwansa da su me suke ciki. Kuna fahimtar wannan da kyau? Shine wala tajassasu. Inda ake yin attajassus shine wanda Allah ya baka amanarsa. Yanzu kamar 'ya'yanku, wannan dole ku ne ku riƙa yi, saboda Allah ya baku amanansu ne ai. Kuna fahimtar wannan da kyau? ‘Yarki ko ɗanki, waye abokinka, waye wane ne, in tura shi makaranta kina tsammani an yayi, sai ki take ki zaga ta wani wuri ki je ki ga yana aji ko ya gudu. Kuna fahimta? Wace ce kawarta? Kin aike ta wuri kaza, sai ki buga waya ki ji kina daidai ina yanzu, na je gidan gwaggwa ne, to miƙa mata mu gaisa. Kin ga wannan yana da kyau, saboda ai kina so ki kiyaye tarbiyyanta, dama kuma Allah ya baki amana. Wannan duk ya halatta. Ko matarka ta ce za ta je unguwa, sai ta je ta makara, wannan dole ka yi bincike, tunda Allah ya baka amanarta ne, tarbiyyarta tana hannunka. To amma Allah ya bada amanar miji a hannun mata ne? Ha? Allah ya bada amanar iyaye a hannun ɗansu? Allah ya bada amanar shugabanni a hannun talakawa? Saboda haka kai ba ruwanka idan kai kake ƙasa, tunda dama ko da ya ɓaci ba kai Allah zai kama ba, amma wanda idan ya ɓaci Allah zai kama ka, to dan sai ka yi bincike. Kuna fahimta? To amma shi ma wannan fa sai in ka ga wani abu ne. In ji Turawa, when you see something, say something or do something. But if you don't see anything, you don't need to do anything. Yanzu idan matarka baka da wani tunani akan ta, na ruwanka da ɗaukan wayar ta ka duba wani abu? Ba ruwanka. Ta gama waya, ba sai ka tsaya ka ji waye wannan, waye wannan. Ce ai kanina ne. Kaninki ta ina? Duk kanninki lissafa su, lissafa su.
Hassan ne ko Usaini? Sai an zo, a'a kai ko na ce kani a gidanmu ya tashi dan babba, to me haɗa ki da shi? Me yasa kawon ga chat? Wannan duk ba ruwanka. Duk maza masu irin wannan shi ma suna wuce gona da iri. Idan ka ga wani abun da bai dace ba, saboda shi shedan kana fara irin wannan, to sai ya kawo maka wani abu, wallahi sai ya kawo maka, kuma ko da ba gaskiya ba ne, ka je kai ta wahala. To yana da kyau maza su bar mata su sarara, mata su bar maza su sarara. Wani fa saboda ya ga an sa masa ido a nan ne ma zai yi tsiyar. Wata kuma saboda ta ga ina ce kana so sai ka gani, to ko sai ka gani. Sannan shedan yana so ya bata maka rai, ba abin da zai bata maka rai kamar wannan abin da ka sa idon, to shi kuma sai ya nuna maka wani abu sai ka gani, kuma ka isa kai faɗa da shedan. Kuna fahimta da kyau? Don Allah mu riƙa kyautata wa juna zato. Shi yasa a shari'a idan ka ga mutum yana aikata na mummuna, ka roƙi Allah ya yafe masa, kuma ka roƙi Allah kai ya rufa maka asiri, kar ka yi wannan abun. Ya fi maka akan ka ce bari sai ka ƙara. In ka ci gaba da irin haka sai an jarrabe ka, wata rana kai ma sai ka faɗa.